الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a cikin wannan gari namu mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 10 ko kuma 9, 10 ne ko? A lissafin sarkin musulmi 9, a lissafin kalanda 10 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalimi Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Hafiz Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na nawa? Na 108, wanda dan akwai hadisi ɗaya da ya rage mana a cikin fasili na 15 na salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da mun yi bayani akan matsalolin da suke da alaƙa da wannan babi na salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, musamman ma a cikin tahiya ko a ƙarshen tahiya. To kuma mun bujuro da hadisai daban-daban waɗanda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma waɗanda suka tabbata na sigogin tahiya da Annabi sallallahu, sigogin salati da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da sahabbansa. Abin da ya rage yanzu hadisin Ibn Majah, wanda ya ce wa zakara Ibn Majah fi sunanihi an Abdullah ibn Mas'ud qala: idza sallaitum ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa ahsinu as-salah fa innakum la tadruna la'alla dhalika yu'radu alayhi. Qala faqalu lahu fa'allimna. Qala qulu: allahumma ij'al salawatika wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wani hadisi Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah ya fitar da shi a cikin littafinsa As-Sunan. Hakanan Abu Ya'la Al-Musili ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad. Akwai shi a cikin Ad-Da'awat Al-Kabir, Kitabu Ad-Da'awat Al-Kabir na Al-Baihaqi, da Al-Hilya, Hilyatul Awliya ta Abi Nu'aym Al-Asbahani, da wasu littattafai daban. Wani hadisi Ibn Majah ya rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa idza sallaitum ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ahsinu salah. Idan za ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, to ku kyautata masa salatin. Fa innakum la tadruna la'alla dhalika yu'radu alaihi, dan ba ku sani ba wala Allah a kai masa a nuna masa salatin ku. Qala, yace faqalu lahu, sai suka ce masa fa'allimna, to koyar da mu, ka sanar da mu yadda za mu yi salatin. Qala qulu, sai ce ku ce Allahumma salli, Allahumma ij'al salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalin. Ya Allah, ka sanya salatukanka da rahamarka da albarkatunka ga shugaban manzanni, wa imamil muttaqina, da kuma limamin masu takawa, wa khatamin nabiyina, Kuma cikamakin annabawa, Muhammadin abdika wa rasulika, Muhammadu bawanka kuma manzanka, imam alkhairi wa qa'id alkhairi, limamin alkhairi kuma jagoran alkhairi, wa rasulin rahma kuma manzan rahama. Allahumma ba'athu maqaman mahmudan yaghbitu bihi al-awwaluna wal akhirun. Allah ka tashe shi a wani matsayi na shayabo da kowa zai yaba masa, wanda mutanen farko da mutanen wato ƙarshe za su yi ta sha'awar samun irin wannan matsayi. Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi salati ga Muhammad, wa ala ali Muhammad, da alayen Muhammad, kama sallaita ala Ibrahima, kamar yadda ka yi salati ga Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, da iyalan Ibrahim, innaka Hamidun Majid, kai ne shayabo wanda yake mai girma. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah ka yi albarka ga Muhammadu da iyalan Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, kamar yadda ka yi albarka ga Ibrahim da kuma iyalan Ibrahim, lalle kai ne shayabo mai girma. A wani hadisi, kamar yadda muka ce, Nasa'i, abin nan, Ibnu Majah ya fitar da shi da wasu malamai, kuma an yi saɓani wajen akan isnadinsa. Wasu sun rawaito shi marfu'an ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma sun rawaito shi, sun takaita shi akan Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Sakhawi a cikin littafinsa Al-Qawl al-Badi' ya hassana shi al-mawquf ɗin, wato ya ce hadisin ruwayarsa daga Abdullahi dan Mas'ud ruwaya ce hasana. Al-Hafiz Alauddin al-Mughlatai shi kuma ya inganta hadisin. Imam al-Busiri a cikin littafinsa Misbahu Zujaja ya illanta hadisin. Hakanan a cikin al'ilal na Dara Qutni shi ma ya illanta hadisin. Hadisin marfu'i wannan babu ko shakka bai inganta ba, amma shakkun ingancinsa shine dangane da jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Wasu daga cikin malamai suna ganin ya tabbata zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Kuma shi ma dai a cikin abin da zamu gani shine shi Abdullahi dan Mas'ud yana gaya wa almajiransa cewa su kyautata salatin su ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da suka nemi ya koya musu abin da za su ce, shi da ya karanta musu wannan salati. Ko yiwuwar ya kasance ya ji shi ma wannan salati daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, akwai yiwuwar kuma ya kasance ya ƙara wani abu daga ɓangarensa, sannan kuma ya haɗa da salatul ibrahimiyya da ƙarshe ya koyar da su. Duk wannan zai iya yiwuwa ya faru daga Abdullahi dan Mas'ud. A shahid dai, wanda yana daga cikin salatin da ya tabbata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Abdullahi dan Mas'ud. Don haka ya Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin sigogin salati na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. الفصل السادس عشر, fasali na 16, fi dhikri al-istikhara, wato magana akan istikhara, bawa Allah subhanahu wata'ala zabi. Fi Sahih al-Bukhari an Jabir, ya zo cikin Sahih al-Bukhari daga Jabir dan Abdullah, قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمر كما يعلمنا السورة من القرآن. النبي صلى الله عليه وآله وسلم yana sanar da mu istikhara, wato bawa Allah zaɓi cikin al'amari, kamar yadda yake koyar da mu sura ta Alƙur'ani. Ya ƙulu, yana cewa: idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al farida. Idan ɗayan ku ya himmatu da zai aikata wani abu, zai aikata wani al'amari, to ya raka'a biyu ba ta farilla ba. Thumma liyaqul, thumma liyaqul, sannan ya ce: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah, ina neman, ina baka zaɓi, ina neman zaɓinka, bi ilmika, da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ikonka da ƙudurarka, wa as'aluka min fadlika al'azim, kuma ina roƙonka falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wa la aqdir, domin kai ke da iko, ni ba ni da shi, wa ta'lamu wa la a'lam, domin kai ke da sani, ni ba ni da shi.
Wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin abubuwan da ke ɓoye. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ya ubangiji in ka san cewa wani al'amari, wa yusammi hajatahu, ya ambaci bukatarsa, khairul li fi dini wa ma'ashi, alkhairi ne gare ni cikin addini na da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina, faqdurhu li, to ka kaddara mun samun sa, wa yassirhu li, ka kuma sauƙaƙa min shi, thumma barik li fihi, sannan ka min albarka a cikin sa. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, in kuma ka san cewa wani al'amari sharri ne ga addini na da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina, fasrifhu anni, to ka kawar shi da shi daga gare ni, wasrifni anhu, ni ma ka kawar da ni daga gare shi, waqdur li alkhaira haythu kana, ka kaddara min alkhairi duk inda yake, ko ka hore min alkhairi duk inda yake, thumma raddini bihi, sannan ka sanya min yarda da shi. A wani hadisi kamar da muka gani, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi daga Jabir ibn Abdullah. Hadisin sanadinsa hadisin Abdurrahman ibn Abil Mawal an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sanadinsa, kuma waɗanda suka ruwaito shi duk sun ruwaito shi ta wannan hanyar. Daga cikin waɗanda suka ruwaito shi akwai Imam Ahmad ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, hakanan abin nan ya fitar da shi, Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah da sun fitar da shi, hakanan Abu Ya'la da Ibn Hibban da Baihaqi da Al-Baghawi, malamai da yawa da cikin malaman hadisi sun rawaito wannan hadisi na Jabir da kuma wannan hanyar Abdurrahman ibn Abil Mawal, Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir. Imam Ahmad an tambaye shi game da wannan hadisi, ya ce hadisi ne munkar, wato ya raunana shi, yana ganin akwai kuskure a cikin sanadinsa. Shi Abdurrahman ibn Abil Mawal shi ne yake ɗorawa laifin samun kuskure ɗin, amma da yawa daga cikin malamai sun inganta shi Abdurrahman ibn Abil Mawal, sun sifanta shi da cewa thiqa ne. Daga cikinsu akwai Ibn Ma'in, akwai Abu Dawud, akwai Tirmidhi, akwai Nasa'i, dukkaninsu sun ce thiqa ne, amintacce ne. Imam Ahmad galibi idan wani rawi wanda bai kai wato martaba ƙololuwa ta aminci ta fuskar ilimi ba, ta fuskar hadda, idan ya kaɗaita da wani asil min al-usul, tafarrada bi aslin min al-usul, a wani babi ya kaɗaita da ruwaito wani asali wanda ba a samu wani da ya ruwaito shi ba sai shi, to yakan yi masa hukunci da nakara, yakan ce hadisi ne munkar, domin yana ganin ya kamata a ce an same shi ta wata hanya, musamman kasancewarsa shine al-aslu fil bab, saboda babu wata ruwaya tabbatacciya da ta zo da irin wannan bayanin da ruwayar Abdurrahman ibn Abil Mawal ta zo da shi, wanda yana ganin kamata a ce akwai wasu wanda suka fi shi inganci sun ruwaito da wannan siga din, kuma sai ya zama ba su ruwaito ba. To saboda haka sai masa hukunci da abin nan. Amma wasu daga cikin malamai sun inganta shi. Daga cikin waɗanda suka inganta hadisin akwai shi kansa Imam al-Bukhari ya inganta hadisin, shi yasa ya kawo shi a cikin littafinsa da ya kirawo as-sahih, wato littafinsa da ya kirawo ingantaccen littafi. Saboda ya tabbatar da hadisin. Sannan wasu daga cikin Tirmidhi almajirinsa shi ma ya ce hadisin sahihun hasanun sahihun gharib, ya inganta shi, kuma ce a cikin maganarsa yake cewa Abdurrahman ibn Abil Mawal thiqatun. Hakanan Ibn Hibban, al-Hakim, abin nan Ibn Hibban, al-Hakim da suka rawaito hadisan duk suna nuna ingancinsa a wajensu. So haka da yawa daga cikin malamai sun tafi akan ingancinsa. Akwai hadisai da yawa da aka rawaito da maganar istikhara banda wani hadisin. Shi wani hadisin ya zo da bayani ne cikakke da sauran ba su zo da shi ba, amma ba wai ita al'asulul istikhara din ba, ba wai ta istikhara din ana yi ko ba a yi ba, a'a. Akwai hadisai da suka zo daban-daban da suke tabbatar da samuwar istikhara din, kuma akwai wasu a cikin kamar yanzu hadisin.
Anas da yake cikin Sahih Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi Zainab bintu Jahshi da aure, lokacin da ya aika mata bayan aurenta ya rabu da Zaid ibn Haritha, Nabi ya aika Zaid din ya je ya nema masa aurenta. To da ya je ya same ta a gidanta, ya ce lokacin da ya shiga, wato sai ta yi masa kwarjini, ga shida matarsa ce, suna dan har ma suna dan kai ruwa rana da ita. To amma da tun da ya ji manzo Allah ce yana son ta, sai ta zama wani iri a gabansa. Sai ya ji yanzu ta zama wata babban mace da ta fi ƙarfinsa. Saboda haka sai annabi ya ce je ya gaya mata cewa yana neman ta da aure, saboda Allah ya ce shi zai aure ta. Saboda haka ya je ya gaya mata, sai ta ce to ya bari har sai ta nemi abin da sai ta ba wa ubangijinta zaɓi, hatta u'amira rabbi. Ta tashi zuwa gurin sallarta ta yi istikhara. Wannan yana cikin Sahih Muslim da yake nuna cewa akwai istikhara din, ba wai babu ita ba. Akwai hadisin da Ibn Hibban da Abu Ya'la da Tabarani da Baihaqi suka rawaito, hadisin Isa ibn Abdullah ibn Abdul Malik, Muhammad ibn Amr ibn Ata ibn Yasar, Abi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada ahadukum amran falyaqul, idan ɗayan ku ya yi nufin zai yi wani abu ya ce. To sai ya kawo irin wannan lafazin da ya zo a cikin hadisin Jabir, idza arada ahadukum amran falyaqul, sai ya ka Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, har zuwa ƙarshe. Amma za mu ga cewa bai zo da batun sallah raka'a biyu ba. Kuma wani hadisi hadisi ne wanda yake tabbatacce, illa iyaka a ƙarshensa ya ƙara wala haula wala quwwata illa billah, wanda wannan ziyada din malamai sun yi mata hukunci da nakara cewa munkar ce, bata tabbata ba. Wani hadisi Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana shi a cikin silsilat al-ahadith al-da'ifa 2305, ya hassana hadisin, illa wannan ƙarin na wala haula wala quwwata illa billah wanda bai inganta ba. Haka nan Imam Ibn Hibban da Tabarani da Bukhari a cikin At-Tarikhul Kabir sun rawaito hadisi daga Abul Mufaddal ibn al-Ala ibn Abdurrahman an abihi an jaddihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, kamar hadisin Jabir shi ma, amma kuma babu batun sallah a ciki. Shi wannan ruwaya Ibn Hibban ya inganta ta, amma a cikin sanadinta akwai Abul Mufaddal wanda shine Shibil ibn al-Ala. Ibn Adi yana cewa rawa a haditha manakir, za ka ga ruwaya ba tabbata ba. Bayan wannan akwai wanda Imam Ahmad da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Al-Hakim da Baihaqi da Tabarani suka ruwaito hadisin Khalid ibn Ayyub an Abi Ayyub. A cikinsa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa uktumul al-khitba, kana neman aure to ka ɓoye batun neman aurenka. Thumma tawadda wa ahsin al-wudu, kai alwala ka kyautata alwalaka. Thumma salli ma kataba Allahu lak, sannan ka sallaci abin da Allah ya hore maka ka sallata. Thumma ahmad rabbak wa majjidhu, thumma qala Allahumma innaka taqdiru wa la aqdir, har zuwa ƙarshe. Sannan ka gode wa Allah, ka girmama shi, sannan ka yi wannan addu'a. To shi ma wannan isnadin sa da'if ne, isnadi ne wanda bai tabbata ba. Shine hadisin Abu Ayyub al-Ansari, hadisi ne wanda bai tabbata ba. Cikin sa akwai shi kansa Khalid ibn Ayyub yana da rauni, haka ne shi ma a majhul ne, ba san kowaye ba. Ɗansa Ayyub ibn Khalid da wanda ya ruwaito hadisin daga wajensa shine Al-Walid ibn Abil Walid, dukkaninsu kuma suna da rauni. Saboda haka shi ma wannan hadisin bai inganta ba. A ciki zamu ga ya zo da ƙarin kana neman aure ka ɓoye, ka a san kana nema, ka samu maka matsala, a je a faɗi wani abu. To wannan shi ya zo da wannan ƙarin, babu shi. Sannan ga kuma cewa ka yi sallah abinda aka rubuta maka, kaga bai ƙayyade da raka'a biyu ba.
Wancan kuma ya ƙayyade da raka'a biyu min ghairil farida, da za mu zo mu yi magana akan wannan. Saboda haka hadisin Jabir ya ɗan saba masa ta waɗannan nahiyoyi. Ibn Hibban da Ibn Khuzaima da Al-Hakim duk sun saha hadisin Abu Ayyub al-Ansari, amma kuma hadisin yana da rauni, shi yasa Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Da'ifa ya raunana shi, hadisi na 2875. Haka nan akwai wata ruwaya a cikin Musnad Imam Ahmad da Tirmidhi da Bazzar da Abu al-Haytham Ash-Shashi a cikin Musnad ɗinsa, da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, da wasu malamai da yawa su rawaito ruwaya daga Muhammad ibn Abi Humayd al-Madani an Isma'il ibn Muhammad ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi an jaddihi Sa'ad ibn Abi Waqqas قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سعادة ابن آدم استخارته. Shine wanda ya kawo mana da ƙarshen wannan: min sa'adati ibn Adam istikharatuhu Allah, wa min sa'adati ibn Adam ridah bima qada Allah, wa min shiqwati ibn Adam tarkuhu istikharata Allah, wa min shiqwati ibn Adam sakhatuhu bima qada Allah azza wa jalla. Wannan shi ma isnadi ne da'ifi, hadisi ne da'ifi. Tirmizi da ya rawaito shi ya za'afa shi, ya raunana shi. Tirmizi ya rawaito shi ya ce hadha hadithun gharib la na'rifuhu illa min hadithi Muhammad ibn Abi Humayd wa laysa huwa bil qawi inda ahli al hadith. Ce wani hadisi hadisi ne garib. Tirmizi idan ya ce garib ya shiru, bai kara da hasanun garib ko sahihun garib ba, to yana nufin da'if, hadisi ne mai rauni. Sannan yake cewa a cikinsa, yake cewa ba mu san shi ta wata hanya ba sai ta hanyar wannan mutum da ake kira Muhammad ibn Abi Humayd, wanda shi kuma laysa bil qawi inda ahli hadith. Malamai a gurin su, malaman hadisi, bai da ƙarfi. Imam al-Bukhari yana cewa game da shi wannan rawi, shi Muhammad ibn Abi Humayd, Imam al-Bukhari yana ce da shi munkarul hadith, da wannan jarhi ne mai tsanani. Haka Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya rauna wannan hadisin cikin Silsilar Da'ifa na 1906. Akwai ruwayoyi da yawa da suka zo, amma dukkaninsu ba su tabbata ba. Saboda haka in ka bibiya sai ka ga asahhu ma fil bab shine hadisin Jabir, wanda waɗancan malamai suka rauna shi, da shi ma an samu wanda suka ɗan taɓa shi kamar Imam Ahmad ibn Hanbal. Akwai hadisin Anas, akwai hadisin Ibn Abbas, akwai hadisin Ibn Mas'ud, akwai hadisin Ibn Umar, da duk ba su kansu ba su inganta ba, sun zo da maganar istikhara. Amma istikhara wani abu ne wanda ya tabbata a shari'anci, tun ya bawa Allah subhanahu wata'ala zaɓi cikin lamuransa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tana yiwa ku ki abu alhalin alkhairi ne gare ku, tana yiwa ku so abu alhalin sharri ne gare ku. Allah ce Allah ne ya sani, ku ba ku sani ba. Da tunda Allah ne ya sani, mu ba mu sani ba, kaga akwai buƙatar mu ba shi zaɓi cikin al'amuran mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi yayin da muke so mu aikata wani abu da yake da muhimmanci a wajenmu. Yana cewa fi Sahih Bukhari an Jabir kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna alquran. Annabi yu'allimuna al-istikhara. Annabi yana koyar da mu istikhara. Istikhara shine ka bawa Allah subhanahu wataala zaɓi cikin wani al'amari da kake tunanin aikatawa, kake tunanin yi ko kake tunanin bari, ba wai sai lalle yi ba. Kana wani aiki kana so ka bar shi ka koma wani, kaga shi kansa barin kana iya istikhara a kansa. Duk wani abin da ka ne kuduri aniyar zaka yi, to kana iya istikhara a kansa. Ce yu'allimuna al-istikharata, yana koyar da mu istikhara. A wata ruwayar cikin Sahih Bukhari yu'allimu ashabahu, annabi yana karantar da sahabbansa al-istikhara kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, wanda ke koyar da mu sura da al-Qur'ani. A cikin wasu ruwayoyi yake cewa fil umuri kulliha, Yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Annabi yana koyar da mu istikhara cikin dukkanin al'amura, ko menene. Wannan al'umuri kulliha amun ne urida bihi al-khusus, dan ba komai ne ake istikhari a kansa ba. Zaka tsoho masallaci sai ka yi istikhara? Ba ka yi istikhara ba. Wataƙila akwai wani abin da zai ta'allaka da zuwa masallacin ka yi masa istikhara, amma ba zuwa masallacin ba. Wataƙila kana da babur, kana da mota, ka hau a babur ne ko ka hau mota ne, to wataƙila sai ka istikhara akan babur da mota, amma kaga hanyar da zaka biyo ka taho kenan, amma ba shi zuwa masallacin ba. Sauraka abubuwan da yake wajibi da wanda yake mustahabbi ana son a yi shi, to ba buƙatar istikhara. Za ka yi aikin alkhairi, ba buƙatar ka yi istikhara a kai, ka yi ko kakka yi. Wanda ya riga ya tabbata a garin ka cewa alkhairi ne, bai kamata ka yi istikhara akan wannan ba. Abin da ya zama wajibi akan ka ba sai ka yi istikhara ba. Haka nan abin da yake haramun, sai ka istikhara akan ka bari ko kakka bari. Mutum ne yana ta'amuli da riba, to shi in zai bar wannan mu'amala da riba din sai ya istikhara, ya ba Allah zabi ko ya ci gaba ko ya daina. Kaga so abin da ya zama haramun ne ko ba makaruhi, ko makaruhi ne aka ce abin nan ba a san shi, yin shi ɓata lokaci ne, to in za ka tashi barinsa kawai ka bari kai tsaye, amma ba ka ce to a bar da zan yi istikhara ba. To haka waɗannan ba a yin istikhara akan aikata su ko barin su. Haka abin da ake yin istikhara akan sa shine al-mubah, abin da yake mubah ne ko kuma mustahabbi ne. Idan biyu suka yi karo, abubuwa ne mustahabbai guda biyu, ga wannan ga wannan, dole ɗaya za ka yi. An gane, abu ne mustahabbi, wannan mustahabbi ne, wannan mustahabbi ne, kowanne aikin alkhairi ne, amma kana tunanin wanne zai fi. Kana da dukiya, kana so za ka yi aikin alkhairi da ita, zaka sai ka zo cikin ayyukan alkhairi ga wannan, ga wannan, ga wannan, ka rasa wanne ne kake so za ka yi. Kaga dai dukkan su alkhairi ne, to anan kana yin istikhara, Allah ya baka wanne ne yafi cancanta kai a cikin ayyukan. Saboda ina aka samu almustahab ta'arada fihi al-amran, anan zaka yi istikhara akan sa. Ko kuma wasu abubuwa ne guda biyu, dole a fara ɗaya kafin ɗaya, dukkaninsu mustahabbi ne ba wajibi ba, kana iya istikhara akan wanne ya kamata ka fara da shi, wanne ya kamata ka jinkirta, amma ba komai ake yi wa istikhara ba. Hakanan alwajib wanda yake almukhayyar, an baka wajibi ne amma an baka zaɓi, ko kai wannan, ko kai wannan, ko kai wannan, shi ma zaka iya istikhara, to wanne ne zaka zaɓa cikin su kai. To shi yasa wannan da a ruwayar da ta ce fil umuri kulliha ba yana nufin komai da komai ba. Wannan shine suke kira al'am alladhi urida bihi al-khusus. Sai alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Qala lahum an-nas, ba duka mutane ne suka gaya musu ba, wasu daga cikin mutane ne. Inna an-nasa qad jama'u lakum, ba duka mutanen duniya ne suka hada kansu ba, wasu ne daga cikin mutane. To shine wannan malamai suke kira al'am alladhi urida bihi al-khusus, ayi magana wacce ke ta ƙunshi kowa da kowa, amma ba kowa da kowa din ake nufi ba. To nan ma da aka ce al'umur kulluha, ba kowane al'amari ake nufi ba, ana nufin wasu daga cikin al'amura. Amma a nan ce yana koyar da mu a cikin al'amari mu yi istikhara, ya ƙunshi al'amarin da yake babba da wanda yake ƙarami. Kaka kankanta wani abu, kaga kankanta sa tana yiwa ƙaramin abu ne, amma kuma zai haifar da babban al'amari nan gaba. Saboda kana iya istikhara a kansa. Ce kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an, kamar da yake koyar da mu sura ta al-Qur'ani, kamar da yake koyar da mu sura ta al-Qur'ani. Wannan yana nuna maka mahimmancin ita istikhara din, da har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da su kamar da yake koyar da su al-Qur'ani. Malamai sun faɗi wajhu tashbih anan, kamar koyar da su alqur'ani haka yake koyar da su istikhara. Saboda me? Saboda kamar yadda kake da buƙatar karatun alqur'ani cikin sallolinka duka, ba za ka yi sallah ba sai ka karanta alqur'ani, farilla ce, nafila ce, Kana buƙatar karanta Alƙur'ani a ciki. Don haka yadda kake da buƙatar karanta Alƙur'ani, haka ne ita ma istikhara kake da buƙatar yin ta. Saboda me? Saboda lamuranka na rayuwa da yawa ba za ka iya sanin haƙiƙanin mai kasa gaba ba, ko abin da ka sa gaba ɗin mai alkhairi ne ko alkhairi ba ne, sai tare da neman zaɓin Allah subhanahu wata'ala da kuma fawwala al'amari gare shi. Sau haka kaga kana cikin buƙata matuƙa na ka san wannan ko ka samu wannan tallafi daga Allah subhanahu wata'ala. To wataƙila shine wajhu shaba tsakanin koya musu Alƙur'ani, koya musu istikhara kamar yadda yake koya musu Alƙur'ani, don kowanne ana da tsananin buƙatarsa. Tana yiwa kama yu'allimuna surata min alqur'an yana nufin irin yadda yake koyar da mu sura alqur'ani, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da muka karanta a baya, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, sha'allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tashahhud kaffi baina kaffaihi, ko akhastu at-tashahhud min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kalimatan kalima, kamar yadda yake cikin Sharh al-Ma'ani asar na Tahawi, ko harfan harfan, kamar yadda yake cikin Musnad at-Tabarani, abin da Mu'jam at-Tabarani. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da su tahiya. Ibn Mas'ud ya ce Annabi yana koyar da ni tahiya, hannuna, tafi hannuna yana cikin nashi. A wata ruwa yana koyar da ni tahiya harafi harafi. Na koyi tahiya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kalimatan kalima, kalma kalma, kalma bayan kalma, harafi bayan harafi. To ta yiwu kama yu'allimuna surata min alqur'ani yana nufin yana koyar da su istikhara, wato kalma kalma, daki daki, wato tare da bada muhimmanci sosai. Ko kuma yadda yake koyar da mu alqur'ani ba tare da an ba da damar a ƙara wani abu ko a rage ba, min gairi ziyadatin wala nuqsan. To haka nan shi ma tahiya, shi ma ita ma istikhara haka ake koyar da mu ita, abin nan ba tare da an ba mu damar mu ƙara wani abu ko mu rage ba. Wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akan wani lafazi ko akan wani tsari na istikhara wanda bai ba su damar su canza wannan tsarin ba. Duk wannan zai iya yiwuwa shine ma'anar kama yu'allimuna surata min alquran. Suka ce a'a, yana nuna musu muhimmancin abin, kai ne ke nuna musu muhimmancin karatun alqur'ani, ke nuna musu muhimmancin alqur'ani, ya nuna musu alqur'ani nan abu ne mai albarka, kuma su ɗauke shi da muhimmanci. To haka ita ma istikhara yake nuna musu. Ko kuma kasancewar kowanne daga cikin su wahayi ne, kamar yadda aka yi masa wahayin alqur'ani ya karantar da su, to ita ma istikharar da ya karantar da su ita ma wahayi ce daga Allah subhanahu wata'ala ya masa. Duk wannan zai iya ɗaukan ma'anar kama yu'allimuna surata min alquran. Yaqulu idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayanku ya himmatu, wato ya yi niyyar, ya yunkura zai yi wani al'amari. Yana nuna maka cewa awwal ma yaridu ala qalbika shay'un muhimmun tastakhiru Allah fi. Da ka ji wani abin da kake daga muhimmanci ya zo zuciyarka, kana ka fara tunanin shi, to ka fara istikhara. Sai ka kira shi ham, domin idan ka bari har sai ya riga ya shiga zuciyarka, ya ratsa zuciyarka, ya riga ya wato kankane zuciyarka gaba ɗaya, to anan kaga istikhara ɗin ƙarshe za ka yi ta, amma fa zuciyarka ta riga ta karkata zuwa ga wani abu. Akwai wanda sai ya shekara nawa yana soyayya da yarinya, an riga an zama wani abu, sai kuma ya zo yana istikhara, wanda ba zuciyar shi ta riga ta gama narkewa, kuma istikhara yake. Da zarar ka yi tunanin aure kuma ga wacce za ka aura, istikhara, ba sai abin ya riga ya zama azima ba, ya zama irada, inda kuma za ka zo har ka kasa gane to ina ne alkhairin yin ko barin, kuma zuciyarka tafi karkata zuwa ga abin da ka fi so, kuma ka ce Allah ya riga ya zaɓa mun, hakan yake, hakan shine mai kyau. A wannan yana nuna cewa istikhara ana fara yin ta ne daga alham. Akwai alkhatra, abu ya ɗarsu a ranka, amma bai kai matakin alhammu ba. Alkhatra kawai ka saƙa abu, alham kuma ka fara tunanin za ka yi abin.
Wuce matakin khatara. Khatara shine sake-sake. Yanzu da a zamanin da ake wani yana ta sake-sake, to aka ce duk sake-saken nan sai ka masa istikhara, ai kaga rayuwarka gaba ɗaya sai ta ƙare a istikhara. In ka zauna abu nawa kake sakawa? Saboda haka kamar ana nuna maka cewa ka yi istikhara ga abin da ka riga kai niyyar cewa za ka aikata, ba wanda kawai kake sakawa kake plan ɗinsa a zuciya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al farida. To yi raka'a biyu ba ta farilla ba, ya raka'a biyu ba ta farilla ba. To raka'ataini, shin in yayi raka'a huɗu fa ba ta yi ba? Wasu suka ce a'a, nan dai abin da yasa aka faɗi raka'ataini a nan la mafhum al-adl laysa maqbul, laysa da'if, abin laysa sahihan bal da'if. Saboda haka a nan ana dai nuna cewa ba raka'a ɗaya ba, ta kai biyu. Don haka in ta wuce biyu ma babu komai, kamar tambih ne bil adna alal a'la, kamar da muka tambihi ne kan cewa mafi ƙarancin abin da za ka yi raka'a biyu, kai ya kasa biyu, amma ba yana nuna kakka wuce biyu ba. Saboda haka da ya yi sama da biyu to za ta ishe shi. Amma inda mutum zai taƙaita akan zahirin nassin da zai fi ya yi raka'a biyun, kai ya ƙara a sama da biyun, to da ya fi. In ma kuma zai ƙara sama da biyun, to kai ya yi huɗu a jere, kamar yadda an san ana iya nafila raka'o'i huɗu ba tare da an zauna ba. To in ya yi biyu ya yi sallama, ya kuma tashi biyu ya yi biyu ya yi sallama, sannan ya istikhararsa. Kaga a nan yasduqu alaihi annahu istikhara ba'da salati, ba'da an salla raka'atayn. In yayi biyu yayi sallama, ya tashi ya kuma biyu yayi sallama, kaga a nan yayi abin nan. Maganar Nawawi a cikin al-Azkar yana nuna cewa babu komai dan yayi a bayan huɗu din. Anan ce min ghairil farida, ba sallar farilla ba, don a cire maka kamar sallar asuba. Sallar asuba raka'a biyu ce, saka ba za ka istikhara ba bayan an gama sallar asuba, ka ce ai cewa aka yi falisalli raka'ataini, ka yi sallah raka'a biyu to sai ka yi istikhara. A'a, sai yasa aka ƙara min ghairil farida. Saboda kaga irin asuba da sallar juma'a da sun fita. Ce bayan gama sallar juma'a ka ce to juma'a babbar rana, bara kawai tun an gama sallar juma'a ka yi istikhara, ka ce ai raka'ataini ne. A'a, banda irin wannan. Sai yasa aka ce min ghairil farida. Wasu suka ce tana yiwa ana nufin min ghairil faridati ainiha, wato kada ka yi bayan farilla ita kanta ko kuma farilla da abin da yake da alaka da ita. Misali, mutum ya yi sallar azahar, ya tashi ya ratibatu zuhur, ya yi raka'a biyu ta bayan azahar, kaga ya yi sallah na abin nan, ya yi sallar nafila raka'a biyu. To shin zai yi ta bayan ratiba ce? Amma to suka ce idan wannan ratiba ɗin nufin ya yi ta ne da niyyar ya yi sallar ratiba ta bayan azahar, sai kuma bayan ya gama sai ya ga to bari ya istikhara mana. To kaga bai yi ta da niyyar istikhara ba, ya yi ta da niyyar me? Ya yi ta da niyyar ratiba. Amma inda farko ya tashi da niyyar raka'a biyu ta istikhara, kuma sannan ya gwama niyyar ratiba a ciki, to suna cewa babu komai. Kamar Imamun Nawawi a cikin Al'azkar yana cewa babu komai. Lau da abidu al istikharati aqiba ratibati salati adh-dhuhri mathalan aw ghayriha min an-nawafil ar-ratibati wal mutlaqati, sawa'un iqtasara ala rak'atayn aw akthar ajza'a. Imam an-Nawawi abin da yake faɗa kenan, da zai yi istikhara, addu'ar istikhara bayan yayi ratiba ta sallar azhar misali, ko kuma sallar la'asar, abin nan afwan, ko sallar isha'i, ce magriba ko isha'i, ya ce ba abin da sauran nawafil na ratiba ko kuma kowace irin nafila mutlaka, da ya tashi ya sallah raka'a biyu sai kuma ya addu'ar, yake cewa yayi sawa'un ya daidai ya takaita akan raka'a biyu ko sun fi raka'a biyu, kamar ratibatu zuhur ana yin raka'a huɗu, to yayi. To amma Ibnu Hajar yana ganin bai kamata ya itlaqi ba, ya kamata ya ce in yayi niyyar istikhara da wannan sallar, ba idan ya gama ta ba kuma batun istikharar ta zo masa sai ya ce kuma zai istikhara. Mutumin yana iya yin sallar nafila Ratibatu zuhur misali, ya yi raka'a biyu ya yi sallama kawai, sai kuma tunanin istikhara ya zo masa. Kaga da farkon sanda ya tashi sallar bai kawo istikhara a zuciyarsa ba. To a irin wannan Ibn Hajar yana ganin cewa in yayi ba ta yi ba, amma idan da wannan niyyar yayi, da niyyar ratiba din, kuma in yana niyyar in ya gama ratiba din zai istikhara a bayanta, babu komai. Kamar tahiyatul masjid, sai ya zo sallar, ya zo masallaci zai tahiyatul masjid. To idan ya zo ya yi raka'a biyu ta tahiyatul masjid da niyyar tahiyatul masjid kuma da niyyar istikhara, zai iya yin istikhara bayan wannan.
Zai iya yin ta a cikin lokutan kamar bayan asuba?
Ba mu za mu zo wannan ba, mu gama ba. Za mu zo maganar abin nan. To sun yi magana akan me ya kamata a karanta a ciki. Imamun Nawawi a cikin Al-Azkar ya kawo cewa a karanta Al-Ikhlas, al-Kafirun wal Ikhlas, suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, da kuma Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Na raka'a ta farko Al-Kafiruna, raka'a ta biyu kuma Al-Ikhlas. Amma Al-Iraqi a cikin Sharh Tirmidhi yana cewa bai san ina ya samu wannan ba, bai ba wani dalili da ya nuna wannan. Ce to wataƙila dai kawai munasaba ce zai ya duba cewa mutumin da zai istikhara wato yana buƙatar ya mai da al'amarinsa ga Allah, zuciyarsa gaba ɗaya ta koma ga Allah, tsantsanta tauhidinsa da ikhlasinsa zuwa ga Allah. Su kuma waɗannan surori sun ƙunshi hakan. Saboda haka sai ya ce to ka karanta ikhlas ɗin da kuliya ɗin, saboda sun ƙunshi abin da ya shafi tauhidi da mai da al'amari ga Allah da ɗayan ta Allah subhanahu wataala wajen bauta. Kamar munasaba ce ya gani tsakanin buƙatar da zai gurin Allah da kuma abin da surorin suka ƙunsa, shine kawai ya ce. To amma irin wannan, shi kuma Iraki sai ya ce a shi yana ga in wannan munasabar ce ya kamata a raka'a ta farko ya karanta wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar zuwa ƙarshe, a raka'a ta biyu ya karanta wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim har zuwa ƙarshe. In munasaba ake dubawa. To amma gaskiya babu wani abu da yake tabbatar da wata sura mai zaman kanta ko wata aya mai zaman kanta da ake neman mai sallar istikhara ya karanta. Saboda haka duk abin da ya karanta na Alkur'ani ya wadatar, ba sai ya kayyace kansa da wasu surori ba. In ya karanta qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu din yayi, karanta qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas yayi, karanta alam tara da kuma ilafi yayi. So ba dole ba ne sai ya kayyade kansa da abin nan. Wasu malamai suka ce cewar da ya min gairil farida, ba sallar farilla ba, suka ce wannan ya nuna kenan istikhara ba wajibi ba ce. Da raka'a biyu din da za a yi ba ta wajibi ba ce, kaga istikhara kanta ta zama ba wajibi ba. Iraqi yana cewa shi bai ga wanda cikin malamai wanda ya ce wajibi ba ce, ko ya riki magana da ta zo a farkon hadisin yu'allimuna al-istikhara, yu'allimuna kama yu'allimuna surata min kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Ba a wajen tahiya an yi amfani da wannan lafazin wajen nuna wajabcin tahiya. A baya mun faɗi wannan cewa wannan lafazin da ya zo cikin maganar Abdullahi dan Mas'ud yake cewa annabi yana koya mana tahiya kamar yadda yake koya mana sura ta Alqur'ani. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna wajabcin yin tahiya. To shi ne Iraki yake cewa to anan ni dai ban ga wani kuma ya zo wajen batun istikhara ya riƙe lafazin nan da ya kama da wancan ba, ya kafa hujja da shi akan cewa istikhara wajibi ce. Domin umarnin kuma da annabi ya yi na cewa ya faɗi falyaqul a da zo a cikin wasu lafuzza, umarni ne da yake da alaƙa da wani sharaɗi, tunda cewa idza hamma ahadukum, idan ɗayanku ya himmatu, ya niyyar zai yi wani abu. Sauraka umarnin ya biyo bayan wancan sharaɗi ne. Amru idza jaa ba'da shart la yadullu ala al-wujub, baya nuna al-wujub al-mutlaq. To wasu suka ce to ai yana iya kamar ita tahiya abinda yasa aka ce wajibi ce saboda ta ta'allaka da wani abin da yake wajibi shine sallah. Annabi yana ce sallu kama ra'aytumuni usalli, amma ita abin nan ita istikhara Asalinta ba wajibi bace, sai dai sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi. Saboda ƙarfinta ne har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna musu muhimmancinta, yake koyar da su kamar yadda yake koyar da su Alƙur'ani. Saboda haka koda ba a ce wajibi bace, to za a iya cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai ƙarfi. To wannan sallah, kamar yadda ɗan uwa Abu Fatima yake tambaya cewa a iya yin ta a lokacin nahi, auqatun nahi, lokacin da aka hana. Auqatun nahi an hana yin kowace irin sallah ta nafila a waɗannan lokuta in ba waɗanda suke zawatul asbab ba. Al-asbab kuma iri biyu ne, sababba iri biyu ne. Akwai sababban da suke laruri ne ana buƙatar, akwai kuma sababban da suna da tazara. Wannan sabab ne mudayyaq, wannan sabab ne muwassa. Sabab ne ya taso, wani abu ne ya taso, in baka yi shi a lokacin ba zai wuce. So kaga wannan dole ne ka yi abin a lokacin. Amma in ya zama na muwassa ne, kamar yanzu ka yi shi batu za ka yi batun aure, dole dole ne sai lokacin da ake sallah asuba za ka yi, bayan sallah asuba za ka yi raka'a biyu. Suka haƙura mana rana ta huɗu, me kake ci haka da baka na zuba? Eh, ba wani matsuwa a ciki, bari har ka buƙaci. To amma in wani abu ne da ba zai yiwu, kana neman zaɓi a wurin Allah subhanahu wataala, in baka yi istikhara a lokacin ba zai wuce. To kaga a nan ya zama sabab ne mudayyaq, dole dole a lokacin kake buƙata. Wani da ya shirya ya komai zai fita ku yi tafiya, ya gayyace ka zo mu tafi Abuja ko zo mu tafi Lagos ko wani abu. Saboda ka kai baka samu nutsuwa ba, shi kuma yana can waje yana jiran ka. Tafiya zai yi, ko ka bi shi ko ka bi shi, kai kuma bayan sallah asuba ne. To kaga a nan ba ka ce dan yi haƙuri ba har rana ta fito kai istikhara sannan ku tafi, shi yana sauri. To kaga wannan ya zama mudayyak ne, a lokacin kana iya kai saboda baka da wani lokaci ba wannan din ba. To amma idan ba haka ba ne, sai kai haƙuri har lokacin ba da aka ba da damar yin nafila ya zo, sai ka yi sallar ka ta nafila. Akwai wasu masail waɗanda suke da alaƙa da wannan, insha Allah nan gaba za mu ambace su. A nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da sallah, sai ka fara raka'a biyu, sannan kuma thumma liyaqul Allahumma inni astakhiruka bi ilmika har zuwa ƙarshe. Ka fara yin sallah. A nan game da wani malami ke cewa, Ibnu Abi Jamra ke cewa, wataƙila hikimar don ka haɗa alkhairin duniya da lahira. Kana buƙatar wani abu ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji kuma wanda da yake buƙata da gurinsa, kamar kana buƙata ne a gurin wani sarki, dole sai ka je fadarsa. To Ubangiji subhanahu wata'ala walahul mathalul a'la, kana da buƙata wajensa, to kwankwasa kofarsa. Kwankwasa kofarsa shine ka shigi sallah, wal musalli yunaji rabbahu wasjud waqtarib. Yayin da ka zo ka gabatar da ibada ga Ubangiji subhanahu wata'ala, to a wannan lokacin ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Kana da damar ka bayar da buƙatar ka zuwa ga, ka gabatar da buƙatar ka zuwa gare shi, domin kana sa ran cewa a irin wannan yanayi Ubangiji subhanahu wata'ala zai fi karɓa maka addu'arka. Sallah tana kunshe da yabo da girmamawa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma da nuna buƙaturarka zuwa gare shi cikin dukkan al'amuranka na yanzu ko wanda za su zo nan gaba. To shi yasa aka ce ka fara yin sallah, ka fara gabatar da wannan yabo da kirari da suke sallah ta kunsa da girmamawa ga Ubangijinka, sannan sai ka ce ya Ubangiji ga kokon barata. Nabi ya ce sun bal ya ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka da iliminka. Alba'u nan ma ta zama alba'u ne littalil, wato ina neman zaɓinka li'annaka a'lam, domin kafi kowa sani. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya sani ku ba ku sani ba. To kada ce bi ilmika, kafi kowa sani, da haka ina neman ka kai min zaɓi. Haka nan bi qudratika, ita ma ba'un ɗin tana zama littalil, domin li'annaka aqdar, Shi yasa a ƙarshe ce fa innaka ta'lamu fala a'lamu wa taqdiru wala aqdir. Ce saboda kai kake da iko, komai naka ne a hannunka yake, kuma duk abin da ka so zai wakana. Duk abin da ka so zai wakana ya wakana. Ta iya zama kuma ba'u ce lil isti'ana. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ay asta'inu bi ilmika, kamar ba'un da take cikin bismillahir rahmanir rahim ko bismillahi majriha wa mursaha. Kaga ba'un ce da isti'ana, tana nuna neman taimako zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da haka yana tawassuli da iliminsa domin samun wannan taimako. Ko ta zama ba'ul isti'taf, akwai da suke cewa ba'ul isti'taf, wato na ba'un ce da take nuna marerecewa, marerece gaban Allah subhanahu wata'ala. Sai qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ikonka, ina neman ikonka da cikakken ikonka, wato ina neman ka bani iko saboda ikon da kake da shi. Wato ka sanya ni mai iko ne akan abin da na sa nake buƙata, ka bani ikonsa, ka bani iko a kansa. Ta zai iya ya zama astaghfiruka bi qudratika, ina neman ka bani iko kamar yadda iko naka ne kuma kai kake ba da shi ga wanda kake so, Allah ka bani iko. Ko ya zama min at-taqdir ne, wa astaghfiruka bi qudratika, ina neman ka sauƙaƙe min at-taqdir at-taysir, ina neman ka sauƙaƙe min wannan al'amari da ƙudurarka, domin kai ne kake da shi, ni bani da shi. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina kuma roƙonka daga falalarka wacce take mai girma. Wannan yana nuna cewa dukkan abin da Allah subhanahu wataala zai bawa bawa shi na kyauta falala ce, ba dan cewa wani haƙƙi ne na bawa a gurin ubangijinsa ba da dole sai ya yi masa. Duk abin da Ubangiji subhanahu wataala zai mana na baiwar da zai ba mu, na alherin da zai ba mana, to wannan falala ce daga wajensa, ba tilas sai mana ba. Wannan ita ce mazhabar Ahlus sunna, babu wani abin da yake zama tilas a gurin Ubangiji sai abin da ya tilasta kansa, ba wannan ne sai tilasta masa. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta wa kansa rahama, tausayawa bayansa, amma ba wanda ya sai wajabta masa. Inda Allah subhanahu wataala zai azabta duk wanda yake duniya bai zama azalimi ba. Kamar yadda in yayi rahamarsa ga duk na duniya, to rahamarsa ita ce tafi musu komai. Haka Ubangiji subhanahu wataala yana bayarwa ne da falalarsa, shi yasa ce wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalan nan taka mai girma. Fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lam, domin kai kake da iko, ni ba ni da shi, kai kake da ilimi, ni ba ni da shi. Wato kai maganar duk wani ikon da za mu ga muna da shi, Allah ne ya ba mu shi. Shi ke bawa mai iko ikonsa, shi ke baka ikon motsi, shi ke baka ikon tashi, tafiya, duk wani abu da kaga kana yi, Ubangiji ne subhanahu wataala ya ga dama ka yi. Da yawa akwai wanda bai ba su wannan damar ba kuma ba su iya yi ba. Haka kudurar tashi ce, shi yake ba da ita ga wanda ya so. Haka nan ilimin ka ba komai ba ne aka kwatanta shi da ilimin Allah subhanahu wataala. Wa utitu min ilmi illa qalila. Khadir yana cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da suka haɗu, wani tsuntsu ya zo teku, bahar abin Bahar Maliya ko Majma'ul Bahrain, ya zo ya ɗan tsakura da ɗan bakinsa ya tashi. Khadir yake cewa kaga abin da wannan tsuntsun ya dosana daga cikin wannan tekun, kana ga zai rage wani abu? Ya ce ba abin da bai yi, amma sai ya yi wani abu. Ya ce to ilimi da naka bai kai haka ba in aka tashi da ilimin Allah. Wato tsuntsun ma ya fi kamfata da yawa. So ɗan adam kwatanta shi da Allah subhanahu wataala, ilmin Allah, ɗan adam tantagare jahili ne, bai san komai ba. Amma kuma shi yake jayayya da Allah. Allah ya ce ga abu kaza shine daidai, ka yi shi, shi kuma yana ganin a'a akwai nashi. Ana magana ce a'a ka daina kawo mana, ba alkur'ani muke magana ba. Ma'ana shi nashi yafi na Allah subhanahu wataala. So shi yasa bawa a nan sai ya riga ya sadu da ya yarda cewa shi fa ba ya da komai, yanzu yana neman Ubangiji subhanahu wataala ya masa komai. Ce fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam.
Wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin abubuwan da suke ɓoye. Babu wanda ya san gaibi a sama ko a ƙasa sai Allah subhanahu wataala. Duk mala'ika, duk matsayinsa a gurin Allah, bai san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Haka nan annabawa, duk matsayinsu a gurin Allah ba su san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da su. Qul innamal ghaibu lillah, ce gaibu kadai na Allah ne. La ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, ba wanda zai iya sanin gaibi sai Allah. Saboda istikhara wani abu ne da yake tabbatar da cewa babu wanda zai san gaibi sai abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya sanar da kai, shine zaka sani. Ya sanar da kai kuma wanda ya fita daga da'irar gaibi, ya zama kuma wani abu sananne a gurin wani daga cikin bayinsa. An ce mun lokaci yayi, sai mu tsaya a nan insha Allah. A sati mai gaba sai mu ci gaba. Abinda muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.